Abin da kika mun kin kyauta kenan. Yanzu abin da kika aikata mun kin kyauta. Dole ido ke so jama'a su dinga kallo na. Dole ido ni zan dinga kallon jama'a a gari. Kai kuma abin da kai ka kyauta. Idan kai ka ga wani da matarka a hotel ya zaka ji?
Mata kuma? Ban gane me kake cewa ba.
Dakata. Wannan da kake gani matarsa ce. Wannan da kake gani ƙanwata ce.
Da gaske ke mata aure ce?
Mijina ne.
Ba lillahi wa inna.
Ba komai. Na gode. Zan bi ta hanyar da ni ma zan musguna ma. Ina da hotunan duk abin da ka aikata, sannan ina da bidiyon duk abin da ka aikata. Zan yi amfani da su in ba in social media su yaɗa su, in manna fastocinka a gari a tsirara domin in rama abin da ka aikata mun.
Kai haƙuri, ba sai ta ga mu ga haka ba. Ba sai ta kai haka ba. Ni ban sani ba, ni ban san mata aure ba ce. Kai magana ko nawa ne yake so zan baka. Zan baka, mu bar magana anan, mu rufe ta anan, kan ta fita kan kowa ya sani.
Ka tabbatar komai nake so ka yi min za ka yi min?
Kwarai kuwa.
Okay. Ina so ka dawo min da daraja ta idan mutane. Ina so ka dawo da wannan abin ya zama bai faru ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai dai ka yafe ni. Ai ba zan iya gyara wannan kuskuren ba. An riga an aikata.
Ka bar kuɗinka. Ba abin da kuɗinka za su yi. Ka bar kuɗinka.
Kai haƙuri na.
Kake matsu kusa da ni. Zamani da ke ya ƙare. Na sake ki saki uku.
Na shiga uku na aure na ya mutu. Kaɗan kika gani, baba ya ce in gaya miki kai ki kuskura ki tinkaro gidan shi, kuma ya ce in gaya miki sai dai ki nemi wani uban ba shi ba. Na shiga uku, zuwa zai aure ni. Me zan je in faɗa a gida?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku yi haƙuri, ku rufa mu asiri. Idan wannan magana ta fita waje, na rasa takara ta kenan. Ba zan yi takarar gwamna ba kenan. Ku yi haƙuri, ka yafe ni. Zan baka miliyan 10. Maganar nan ta wuce haka.
Miliyan 10? Ka bar kuɗinka. Miliyan 10 ba su kai kuɗin da su dawo da daraja na ba. Miliyan 10 ba su kai kuɗin da zan ɓata sunanka a idon duniya ba. Saboda ka bar kuɗinka.
Na sani, amma ka yi haƙuri. Ni ban sani ba, ni ban san mata aure ba ce. Ka yi haƙuri, yafe min za ka yi. Ka taimake ni. Zan ba da miliyan 30. Ba ni account number ka sai in tura maka.
Account ɗina? Ai tunanina ya wuce haka. Kwakwalwa na ya wuce inda kake lissafi. Idan har ka da zaka ba da naira miliyan 30, ina buƙata mu haɗu da kai gobe a ƙofar hotel ɗin ƙarfe 5 na yamma. Sannan cash nake so ba transfer ba, sannan dala nake so ba naira ba. Idan har ka bari wani ji wannan labarin, ka tabbatar da cewa asirinka ya gama tonuwa, ka tabbatar da cewa sunanka ya gama lalacewa.
Ba mai ji, insha Allah ba mai ji. Nan za mu haɗu ko? Zan zo ma da kuɗin ka dollars cash. Allah da Allah kai mu gobe. Ka bari mana, kai haƙuri da Allah, na ce ka bari, me haka? Ka bari mana. Ba ba. Ai tun ɗazu nake na ina jira. Na da ina sauraron zuwa.
Wannan wace ce?
Wannan mata ta ce. Ban ma so ta biyo ni ba. Kawai unguwa take so in kai ta ta matsa sai mun fito tare. Mata ta ce wannan.
Ina alƙawarin?
Alƙawarin kai na buci. Suna nan abu na shirya ma a jaka.
Ka tabbatar nan miliyan 30 ne?
Ka ɗan duba ma ka gani. Kuɗin ka na nan cash in dollars za ka gansu.
Ga wannan flash ɗin. Duk wani abu da kake gudu na sirrin ka kada ya fita, yana nan a cikinsa.
Ka tabbata komai na ciki na?
Ƙwarai kuwa.
Ba wata matsala yanzu, ban da wata matsala.
A ci zaɓi lafiya.
Na gode. Kai, miliyan 30. Ta tafiya iska. 30 miliyan.
Kai wa manyan mutane da 'yan siyasa mata ko?
Wannan haka ne. Wato kawalci kenan.
Na sani, kai ma ka sani. Abinda suke baka ba za su iya ma arziki ba.
Gaskiya ne.
Ko dama tare suke kenan. Inna lillahi wa inna. Babulaye? Wai da babulaye za a haɗa baki a min wannan rashin mutuncin?
Wani business muka zo ma da shi in za ka iya.
Haba da Allah. Mutumin da yake kawalci, me ma ba zai iya ba. Kowane irin business ni zan iya.
Good. Wannan yarinya ta ce, za ka samu wani babban mutum ka haɗa ta da shi.
Okay.
Sauran aikin sai ka ban mana.
Baka da matsala wannan. A san mutum a san cinikinsa.
A business ɗin da za mu yi a cikin 100%,
Yau an zo wajen.
kana da 10%.
What? Haba, haba dan Allah, 10% a cikin 100% business din ni ne fa zan yi business din fa, ni zan kai tan hada ta da manyan mutanen da suka dace. Amma shine zaka ce zaka ban 10%, gaskiya ba zai yiwu ba. Ko da kake gani na haka ina sa irin wannan kayan ina mai wannan ba sa da nake fa 10% a cikin 100% gaskiya ba zai yiwu ba wallahi.
What?
Haba, 10% fa 100% a ban 10% wallahi ba zai yiwu ba.
Number four, cool, cool, cool. Bari in tambaye ka, a duk business ɗin da ka taɓa yi, wani kuɗi ka taɓa samu masu kauri?
Ko da kake gani na haka gan da wannan shigan target ne. Business ɗin da nake yi na taɓa samun 300,000 da wani abu a cikin business.
Shine your eyes. A 10% ɗin da za mu baka, aƙalla za ka iya samun naira biliyan 2.
Miliyan 2? Dan Allah ka daina min wasa mana, miliyan 2? To in dai zan samu miliyan 2 ai ana gama deal ɗin ne kuma zaka ban wannan sati ɗayan kai ta hotel.
Kai, wannan yaran sun fi ƙarfinka. Kansu ba irin naka ba ne.
Damfara tsantsa kenan. Wannan shine original 419.
To gaskiya ni ba zan aishi 10% ba wallahi tallahi. Haba, deal ɗin fa ni ne zan yi, ni zan nemo komai da komai, wallahi tallahi ba zan 10% ba. In dai ba za ku ba 20% ba, Allah sai dai a fasa.
Ga hanya nan za ka iya wucewa. Za ka iya wucewa.
Gaskiya sai dai in tafi.
Za ka iya wucewa.
Go, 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 go!
Na ji baka kira ni ba kuma.
Idan ka shirya ƙofa a buɗe take.
Ka gane abokina, ka san wannan harka ce kuma ba zai yi ta wuce ni ka bani 20% dan Allah, saboda deal ɗin yana da abin nan.
Ok. Za mu baka 15%.
Kai, 15% ma wallahi sai a hankali. A ba 15% nawa nawa na kama hotel, nawa nawa na huta, haba da Allah. Gaskiya ni dai in ba za a ban 20% ɗin nan ba sai a hankali.
No, it's impossible.
Haba baby, kuɗin ba.
Zan irga. Ɗaya, biyu, two, find it.
Na yadda, na yadda, na yadda, na yadda, na yadda, na yadda. A ba.
Ok, fine.
To shi babu laye duk harkar nan da ake biyan sa nake. Ba kyauta ke mun ba, amma ya haɗa baki da su min mutunci. A damfare ni. Kai. Wannan harkar banzan ma ya kamata kawai mutum ya rabu da ita. Yanzu ga cin mutunci mutum da iyalansa da 'ya'ya a riƙa shiga irin wannan hali. Yanzu ga miliyan 30 ta tafi iska a banza. Yanzu da masallaci na je na gina na miliyan 30 har duniya tana har in mutu tana samun lada ba. Shi yanzu a iska yan iska sun ce. Kai.
Ka sha daɗi kenan.
Yawwa. Hai. Bismillah, shigo shigo shigo. Da kai muke ba ko?
Ni ne na Babula ya kawali ko?
Insha Allah.
Kai ne?
Ya ka ganta?
Eh, ta yi.
Kutuma ai ni na ce maka in dai harkar mata ce, in daga Germany kake so, in daga India, kai har daga China kana so, sai a yi ma order.
Allah.
A'udhu billahi, wani da haka ta ce na saba shekara da shekaru.
Yayi yayi.
Za ka ji daɗin harka.
Babula ne kawali.
Insha a'udhu billahi min, za ka ji daɗin harka da ni.
Allah.
Kai.
To yanzu ya ake ciki ba?
A'a ba ai yanzu kawai ka sallame ni dan akwai wasu akan layi.
In sallame ka ko?
Za ka ji daɗin harka da ni.
Eh. Kana motsa Zan fasa kanka wallahi.
Mene maka?
Awilo.
Yalla bai.
Gobir Malo. Ku zo ku tafi min da shi.
Yalla bai, haka muka yi da kai?
Kana motsa zan ɗauke ma kai.
Kai. Ah!
Ku mai dukan kawalci.
Yalla bai.
Kai, ku ta farfasa min shi Daga baya ku kawo shi ofis na mai interview.
Haka muka yi da kai, yalla bai. Haka muka yi da kai.
Kai. Kawalu.
Kai daɗe.
Za ka gaya min gaskiya ko kuma sai na sa an yi gunduwa-gunduwa da namanka. Inda ya rage ba su yanka ba in harbi gurin.
Ran kai daɗe. Wallahi kamar yadda ka kira ni in kawo ma kaya, su ma haka wallahi tallahi muke haka kaya da su.
Kaya?
Kaya 'yan mata, kamar yadda na kawo ma mace haka to su ma haka ce ta haɗa.
Matan ne kaya?
Ai, yaran mu ne wannan.
Kama raina su kenan, kaya ma suka zama na wanki kenan.
Yalla bai, wallahi ban san inda suke ba, ban san inda zan gansu ba. Hala ma sun da suka gaya min na ƙarya ne. Na rantse da Allah haka ce kawai ta haɗa mu ta mata.
Shakaka kenan.
Kuma da muka yi muka gama shi kenan ban ƙara ganin su.
Ko Burmalo! Ka san me nake so da kai? Ka gaya min gaskiyar abin da ya faru. Zan ɗaga ma ƙafa, ina so in yi aiki da kai. In ka faɗa min gaskiya kuma ka bani haɗin kai, zan kai ka ka sha askirin. Amma idan ka ƙi, ina nan da wanda za su suburbuɗe ka. To, sunanka Mutuwari. Za ka faɗa min yanzu?
Wato yalla bai, wata rana ne.
Wannan yarinya ta ce, za ka samu wani babban mutum ka haɗa ta da shi.
Okay.
Sauran aikin sai ka ban mana.
Baka da matsala wannan. A san mutum a san cinikinsa.
Ok, Kawalu na gane. Hello sir. Eh, wallahi kuɗin nan suna gida. Ka san bana ajiye kuɗi a office. Okay sir. No problem. Yawwa sir. Okay. Kai kuma ka jira ni a bayan kanta.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce duk tsawon zaman da na yi a gidan nan akwai wa'annan kuɗaɗen, amma wannan mutumin bai gaya min da kuɗi ba. Allah na.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
Sannu.
Wallahi ɓoye kuɗi na zan bar ma.
Ke. Na ajiye wata jaka a cikin nan. Kin canza mata gu ne?
Ban gane jaka ba. Bacin jakan da ka aiko yanzu da rana na ba da?
Na aikowa? Ke rufa min asiri, in ba haka ba daga ni hakke za mu ɗauri wallahi. Kuɗin marayu ne ake kes a kansu.
Ban gane ba, ya za ka aiko mutane su zo in ɗauki jaka?
Kin ga da Allah ɗaya, furo me kika ce in siya miki ne ko mas ne ko me? Ba ni da kuɗin sa, wannan kuɗin jama'a ne. Da Allah in canza musu gu ki kai, dan annabi ki taimaka ki rufan asiri.
Kamar yaya ban gane ba, ya za ka aiko in ba da kuɗi sannan ka ce mun ba ka aiko ba?
Na aikowa.
Ka aiko 'yan headquarter ku.
Kin san Allah, idan ba daga ni hakke za mu ƙare a gidan ɗan kanda ba shege nake. In dai kuɗin nan ba su fito ba.
Gaskiya to ni dai na baya 'yan headquarter ku.
A kai ina, ai ba zai yi ba hedime. Ai wallahi ko a ina kika sa su sai an fito da su yau.
Taɓijan.
Hello, Sajan Bayya. Da Allah maza ka zo gidana yanzu ka ɗauko Remi ku taho da ita. Akwai matsala yau, kes ɗin a gidana za a buga shi. Eh, matan nan ce wallahi, sai kun kwamushe min ita yau. Yauwa sai kun zo Bayya. Aha. Ni an gaya miki zan bari rayuwata ta ƙare a gidan ɗan kanda ne? Allah ya dai mu tafi tare. In suka zo kinga.
Su zo ina jiran su.
Sweetheart, dan Allah ki rufan asiri. In ma wasa kike mun, ni za mu gama, za mu daidaita ta da ke. Ba dai furo kika ce ba, za a kawo.
Na taɓa ɗaukar maka kuɗi a gidan nan ne? Babu.
Inna lillahi wa inna. Kin san Allah, duk binciken da zan buga a gidan nan na buga ban samu abin nan ba. Shi yasa ma na taho miki da gyalanki, wallahi suna zuwa tafiya zaki. Bin sa zaki. Wallahi baki isa ki sani in zaman gidan Goron Dutse ba. Fi sabilillahi, so kike a kwamushe ni? Dama ina da 'yan manuba a ofis. Eh?
Salamu alaikum.
Amin, yawwa ku ƙaraso. Maza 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 ku ƙaraso. Kai. Bayya, arrest her.
A'a.
Ku tafi da ita, matata ce, duk da haka ina son a bata Amma ku je a yi bincike.
Sa za to.
Kar ka ke me kike jira ne?
Mu je.
Ku je da ita.
Wuce mu je.
Mu je.
Yawwa.
Sa.
Kar ku bari ta gudu. In ta gudu billahi allazi kai da kake so dama ya kawo kujera ta munafiki. Kai!
Sa me yayi zafi? Shikenan.
Dan ban fito da bindiga ba da yana dan harbe ka ko a kafa ne wallahi. Dala wasa ce, kuɗin mutane ne fa. Hello.
Na san za ka zargi matanka. Kuɗi suna gurin waɗanda suka ɗau moto.
Sannun ku da zuwa.
Sannu ranka.
Gashi kuma kun zo baya na.
Eh, ai mun san baya nan ai.
Kuma ban gane ku ba.
Eh, ba ki san mu ba. Mu a headquarter muke aiki.
Okay, sannun ku.
Akwai wasu kuɗi da kwamishina ya bashi ajiya ne. So ya ce suna nan a cikin wardrobe ɗinsa, ya nannaɗe da wani suit. Shine ya turo mu amsa.
Kuɗi a gidan nan kuma? To ban san da su ba, amma dai bara na duba. Ina zuwa. Ai kuwa kun gansa, amma ban san da wa'annan kuɗin a gidan nan ba.
Kar ki damu.
Wannan nawa?
Kwarai da gaske, duka naki ne. Ko turare sai ki siya.
Hajiya, turare ai ya fi ƙarfin turare wannan. Ku gaishen min da kwamishinan.
Eh, okay.
Wow. Good. Another target.
Haba! Na tuna motar da suka sata, na fa rubuta a jikin diyari na akan kuɗin nan, wato shine suka biyo suka zo suka karɓi kuɗin a gida. Okay. Na san me zan. Kai bayya, ku dawo min da iyalina. Na gano inda matsalar take, ku da ita. Ba zan yi 2-0 ba. Ba kuɗi ba mota kuma iyali na su ware? A'a. Yawwa. Kana ji na? Remi, ku je. Bayya ka je ka.
Saka zuban mana da mutunci a wajen.
Je ka zan neme ka. Je ka. A'a, wannan na zuban ma. Sarautar mata. Ki haƙuri. Matsala aka samu, kin san ni intelligent ɗan sanda ne. Yanzu na gano inda matsalar take. Kuma za a shawo kan abin.
Wallahi baka isa ba. Ka gama ci min mutunci sannan yanzu ka ce min ka gama shawo kansu. Ka gama shawo can amma ban da na. Wallahi sai na tafi gidanmu.
Ina?
Gidanmu.
A'a, dan annabi ki rufa min asiri.
Ka gama ci min mutunci?
Dan girman Allah ki rufan asiri. In kika kin ga an sace mota. Sun zo sun kwashi kuɗin mutane. Kuma ke ki ware?
Wallahi sai na tafi.
Dan annabi ki tuba nake yi. Tuba nake ranke daɗe.
Ina jinki.
Wannan saurayina ne mayaudari mace amana, na siya mishi waya ya ɗauka ya je ba budurwar shi.
Kai.
Officer.
Ni haka kallo da kwalba.
Sorry sir.
Ka taho da wani gemen ka kamar buroshin wanke takalmi kai. Ka ji mitacci gaskiya na.
Haka ne sir.
To ke yanzu mi kika so a yi da shi?
Kawai son nake ya biya ni waya na.
To kai ka ji fa. In walla baka da kuɗi kulle kaza mai sai ka biya kuɗin waya da kuma wallahi kuɗin beli.
Ofisa ban da kuɗi.
Kai kai!
Sa.
Wai me ya faru ne? Wannan fajar da na gani.
Wanga mayaudari na.
Eh.
Wagga shi ka so ta sai mai waya shi na kai mota.
Yaudara ce na.
In yaudara ta yi.
Kai, me a kanka goge shi? Goge abin da yake kanka.
Isa, ba wani abu ne, swag ne sa.
Sime? A nan za ka mana swag? Kai, yanzu haka in ka bibiya irin ku ne masu zuwa suna yi wa 'yan mata ƙarya su sai musu waya ko? A sai in ka bibiya kayan jikinka ma ita ta siya. Ba ka da imani, ɗan iska ne kai daga ganinka. Ke me yake so a mai?
Kawai son nake a biya ni waya.
Ofisa ba haka ba ne, ko ka san kishi na mata ko ba gaskiya ba, amma ba za ku damu please, Allah ku bani minti 2 na mu fahimci juna ni da ita.
Ka ci sa'a, ba na shiga sabgan masoya. Amma wallahi yau da ka gane kuranka, zan ba ku dama ku je ku ka lallaɓe ta ta yi haƙuri, kuma ka ce ba za ka ƙara ba. In ko kuka dawo ku sasanta ba, wallahi daga kai ita na sa ku asal.
Abasa aka sa su sayar su biyu kuma ai akwai matsala.
A kaga ita ka sa ta asal ɗina, shi kuma ku saya cikin barayi.
A wajen ka kuma uga ko dai mu aje ta nan.
Bara ma kai ga haka ba, kawai ku dai bani 2 minutes ɗin da na faɗa muku.
Ku je muna jiran ku, muna nan muna jiran sakamako. Ke ki je.
Baby.
Wallahi ashe tana so ne.
Ɗan iska irin su ne masu zuwa a yarinya ƙarya da fafa su ba su bashi waya.
Wai me yasa idan ranki ya ɓaci ba control kwata-kwata a cikin al'amarinki? Ni baby, yanzu ba zan iya kyauta da kayanki ba? Kayanki yanzu ba nawa ba ne sweetheart. Dan na yi kyauta da kayanki shine dai kai da sai mun zo nan tare da ki.
To ta yaya zan siya maka waya ka ɗauka waya ka je ka ba wata ƙatuwa?
Soyayya ce yasa na bata. Dalili kuwa saboda na san kayanki kamar nawa ne, na isa da ke, na isa da kayanki.
Shine za ka ba wata?
Eh, ai tausayinta na ji, tausaya mata na ji saboda mahaifiyanta ba ta da lafiya. Kin gane? To kawai sai na ji tausayinta ya kama ni kuma ba ni da abin da zan iya ɗauka in bata. Shi yasa na ɗauki wannan wayar na bata. Kin gane ba wai dan tafi ki ba ne yasa na mata haka.
To ai da ka mun explain kafin mu zo nan, ai da ba mu ƙara so nan ba ko?
Ai kin san ke ɗin ce idan ranki kishin kin ya motsa sai ka ce gobara. Ah, ya tashi sama, shi yasa kawai dole kawai na abin da ki sweetheart.
To shikenan mu shiga ciki sai a janye kes ɗin.
Shikenan baby, shi yasa nake son ki. I love you.
Kai.
Yau wato ku zagayo kai.
Kai tsaya mana ba gansu da fara'a ba ne.
Aho to.
Ɗalibai na janye maganar kes ɗin mun sasanta junanmu.
Da wuri haka? Ai da kin dan bari mun ta farfasa shi koya ne.
Wallahi ya iya boy.
Allah.
Wallahi in.
To kai ita ki sa hannu a nan.
Eh.
Kai kuma ka biyo ni office.
Na ce na yafe.
A'a kai ki damu, ai ba wani abu zan mai ba.
Ke wanga taimakon
Ya iya ɓoye ne, gwara mu ji da ya yake wannan ɓoye din mu je.
Kuje kuje.
Taimakon kai da kai zai yi, tahi. Ka tahi abu ko ni. To ke sa hannu na.
Lafiya.
Eh, har da number 1 kike sa.
Number waya na kuma.
Eh mana.
Me kika nihi mu duci da muke hala mu.
Labai dan Allah tunda mun daidaita da wannan riya taimaka ƙyale ni dan Allah na wuce.
Kai yaro, me sunanka?
Sunana Babban Sho.
Babban Sho. Eh, na ga sho din da ka buga a waje. Ka burge ni yaro. Na fahimci kana da ƙwaƙwalwa, kana da basira. In dai za ka iya dawo hankalin mace a cikin sakan 3, to ya kamata in yi aiki da kai. Akwai aikin da nake so ka mun.
Aiki kuma yallaɓai, wani irin aiki?
Kai, kwantar da hankalinka, da hukuma kake magana. Kaji?
'Yan mata a dangare.
Malam, me matsalanka? Tun daga can kake ta mana hun, tun daga can kake mana, me damuwanka?
Kawai just na biyo ku ne kawai don kare lafiyanku, ba wani abu ba ne.
Na ga barazana a idanka. Daga gani kai ba kowa ba ne, a haka zaka kare lafiyar mu?
Na ji daɗin da kika gane ni ba kowa ba ne.
Mu je wani.
Ah, si, kinga. Na san da ku buƙaci sake ganina. Domin farin jini ne da ni kamar naira. Zan iya ba ku lambar wayata?
A haka ɗin? Please, let's go, my friend!
Babe, wallahi wancan saurayin ya haɗu sosai.
Kar ki ce min kin faɗa.
Ba wani zurma, ko ina so ki gane yayi kyau sosai ne, baki gani ba.
Ko kin faɗa za ki fito. Kin dai san a ƙa'idan mu, a dokan mu ba soyayya ko? Ya kamata ki san abin da kike ciki.
To za a san inda za a yi, amma fa ki gane cewa ya haɗu yayi kyau.
Kar ki damu. Zan yi wannan ɗin komai.
Kai haƙuri, na tsaye da kai ko?
Ba matsala, babu damuwa. Kin san ku manya ne, ba kwa laifi ai. Dole sai an lallaba ku a hankali. Amma kin san me matsala ta? Kawai bana jin daɗi a ce anytime kullum muna haɗuwa bakin titi, kin gane? To ya kamata a ce na san gidanku ai ko?
Haka ne, gidan mu kake so ka sani?
One! Zo, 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 zo. Me damuwanki? Me yasa ki baki jin magana sai da wancan gayin ya jawo hankalinki?
Na ce miki ina son shi.
Ki dai ba a hankali.
Ki kalla mana, yana da kyau fa.
Allah, mu je.